Masha Allah. Wow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. إن الشيطان ينزغ بينهم. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa qul ina ka jani wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce qul ya annabir rahama, ka gaya wa bayina, wannan idafa sunanta idafatu tashrifin, ka gaya wa bayina. To a haka da sai a ce kowane bawan Allah shi ake nufi da a gaya wannan maganar da za a faɗa, amma a wasu bayi keɓaɓɓu Allah yake nufi. Shi sa aka ce ma cewa ibadi bayina, da Allah ya raba bayin da shi don girmama su ne. Muminai ake nufi, ba kowane bawa ba nan. Sai bawa mumini, annabin Allah gaya masa me za a gaya masa? Allah ya ce ka ce ya ƙulu latihi ya ahsan, bayina su faɗi abin da yake mafi kyau na magana lokacin da za su yi magana da wanda za su yi magana. Masu kira zuwa ga Allah da su ake anan, su ne masu shiga ta farko, ko da wani ya shigo bayansu. Masu kira zuwa ga Allah dama a can Allah ya doshi annabi da magana, shi da shi ake, shi ma nan al'umma sun shigo bayansa. Da Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ya annabi na ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka kiran da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan duk annabi aka kalla ake masa wannan umarnin cewa yayi kira zuwa ga Allah da hikima ce, kyakkyawan wa'azi. Idan zai yi mujadala, jayayya, ko zai yi magana da waɗanda suke ba musulmi ba, yayi magana da su da kalmomi kyawawa. To wannan su ba to suna ciki. To Allah ce ka gaya wa bayina ya ƙulu latihi ya ahsan, su faɗi abin da yake shine mafi kyau, su zaɓi kalma ba mai kyau ba, ahsan. Na ta maimaita wannan ne saboda da masu yin nasiha akwai masu wa'azi, akwai masu nasiha. Masu wa'azi su ne za ka yi wa'azi da aya ta ƙur'ani da hadisi na annabi da maganganun salafus salih. To ai kaga sai ka sani wannan za ka yi, kaga wannan sai malami. Ita ko nasiha ana yin ta ko ba malami ba. Yanzu ƙungurmin jahili ya ga kana yin wani abin da kowa ya san a al'ada wannan bai da kyau, ai zai iya maka nasiha, ko ba sai ya kama ƙur'ani ko hadisi ba ko. To kowannen ma wannan ayat tana magana da shi. Duk sanda za ka yi magana da wani a kan babi na nasiha, to ka faɗi, ka zaɓo, ka zaƙulo maganganu kyawawa ka aje a wurin nasiha da za ka yi. In kuma kai malami ne, to yi masa wa'azi, ka yi wa'azi da abin da ya dace da munasib da wurin, kuma shi ma ka zaɓo kalmomi masu kyau wanda za ka ɗora da za ka yi wa'azin da shi. Ya ƙulun latihi ya ahsan. Kada ka ringa cewa to to yanzu za ku ji magana su kaza ‘yan wuta ne, har wani ma ce to ebo mun su ka zuba mun su, sai ka ce kayan wani haja. Allah a cikin wa'azi za ka ji wasu jawo musu kai musu wuta. Dan Allah, dan Allah, wannan ya bai ci karo da abin da Allah yake cewa Annabi Muhammadu ga wa bayina su ringa faɗar ahsanu ba, wajen kiransu zuwa ga Allah su faɗi ahsanu. Yanzu an ce a kwashe ka a kai ka wuta, yaushe za ka saurari wannan mai wa'azin? Ai ba za ka saurare shi ba. Amma in ko da hali ya ga kana yi wani abu wanda lalle wannan zai kai ka wuta, to.
To ai ba ca za ka je zai maka kai dan wuta kuma zo ka ji abin da zan gaya ma ba. A'a, mai kuskure ko kuma abubuwa da ake yi, Allah ya shiri mutane, ya hadikumullah, abu kaza da abu kaza da abu kaza da ake yi ba daidai bane, Allah ya hana. Ba sai ka ayyana wai ga wasu waɗanda za ka tura su wani wuri ba. Allah ne yake gaya wa annabi anan bayi su faɗi allati hiya ahsan, abin da yake mafi kyau a cikin maganarsu. To ba ma sai a wa'azi ba, a kowane irin abu in za ka yi mu'amala, ɗauko mafi kyawu na kalma a cikin zance kasa, shine daidai. Sai Allah ya faɗi dalili da ya sa yake cewa mutane su daure su dinga, musamman masu wa'azi, su dinga ɗauko kalma mai kyau suna wa'azi da ita. Sai Allah ce inna shaytana yanzagu bainahum, saboda shaiɗan yana iza, yana cuna, yana ƙoƙarin ɓata tsakanin mutane. To kaga kenan yanzu idan kana wa'azi sai wani ya jeho maka da wata kalma ta wauta ko ta wani abu, kai kuma ka hararo wata aya dama kai kuma da zaka dankara shi ka tafi da shi din. To shedan ne zai sa ka fusata, ko shi da kake wa'azin ya sa ya fusata. To amma idan an ce bayi su faɗi ahsan, to kaga shi mai wa'azin zai faɗi abu mafi kyau, kai mai sauraron da ake maka wa'azin ko ka ji kanka kai ma ai an maka umarni ka faɗi mafi kyau. To kaga kowa sai a haɗu, shedan ba zai yi lalata ba. Amma da an faɗi kalma kaɗan za ka fahimci da yawa, hatta masu wa'azin da suke cewa a kai mun su wuta ɗin, za ka fahimci fusata su ake yi. Ba zai yiwu an taɓa su a wani wuri can, a wani wa'azin wani ya taɓo su wanda ba layinsu ɗaya ba. To shi kuma sai ya kamo wata aya da take da shigen abin da za a iya ganin da wancan ake, shi ma a ce shi ma sai yi. To kaga shedan kenan ya samu galaba. Dama kuma gashi nan Allah ya ce shedan ne yake tira su. Amma in mutum ya maka kalma mara kyau ko kuma kalma ba mai daɗi ba, musamman kana malami kana mai wa'azi, ka kalle shi ka murmushi ka ce haba ya ɗan uwa, wannan ba irin magana ba ce, ko ka yi magana mai kyau. Umar ɗan Abdulaziz yana shugaban muminai a lokacin. Wata rana ya shigo masallaci, to da duhu ba fitila, ashe akwai wani bako, shi kuma ya ɗan kishin gida a gefen masallacin yana kwance. Sai Umar sai ya ci karo da kansa, bai sani ba, sai ko in ya farka. Yana farka ci bai san wani Umar bane ko waye, yana farka ya ce kai mahaukaci ne. To masu akwai fadawa da khadimai sun biyo bayan Umar ɗin, suna bayansa, suka ji wannan kalmar sai za su taso wa mutum, sai suka ce a'a, me ya zafi, me ya mun? Ya ce kai mahaukaci ne. Na ce a'a. To sai me? Shikenan. Dan da ya ce kai mahaukaci ne, sai ya ce a'a. Shikenan. Sai kuma suka tawo ce to me abin yi a me a nan? Tambaya ya ce kai mahaukaci ne za ka ta? Na ce a'a, sannu. To dan Allah me a cikin wannan shugaban muminai na lokacin? To kaga, to amma kaga mu ba za mu ɗauki wannan ban ba sa'a ba. To saboda inna shaytana yanzagu bainahum, su Umar dan Abdul Aziz suna kan kadami na Qur'ani da hadisi din. Kaji waɗanda suke kan kadami na Qur'ani da hadisi lafiya lau. Shaiɗan din zai ziga su, sun kalli an ce dama shaidani zai taɓa ku a cikin kalmomin da wasu, to shikenan. Kai shi wanda bai yi ahsan din ba, kai yi ahsan din mana. Idan wani shi bai kalmar kyakkyawa ba, to kai yi mana. Yanzu da Umar ɗan Abdul ya ce eh haka, bayan an kuntar da an gama ba, shaidan ya samu nasara. To haka ake son kowa ba, ba wai sai malami ba, duk wanda ya zo da magana kalma ta wauta, to kallashi kawai, kauce mata. Inna shaytana yanzagu bainahum, inna shaytana, sai Allah ya ce kaga shaydan kana lil insani aduwwan mubina. Dama can sai Allah yake tuna mana, ku tuna fa dama shaydan ba wai tun yanzu ba, dama can tuntuni ga dan adam na farko annabi Adamu kakanku kenan, mai adawa ce, mai abokin gabar kakanku ne annabi Adamu, kuma har akan ku ya ce ba zai fasa ba sai ya dinga mun fansa, tunda saboda kakanku aka kore shi daga sama, aka kore shi daga cikin zura ta mala'iku, aka kore shi daga cikin babi na ibada, aka tsine masa. Ya ce sai ya ɗau fansa akan ƴaƴan annabi Adamu. Akan annabi Adamu dai ba zai iya ba, dan annabi Adamu bai gushe ba zaɓaɓɓen Allah, annabin Allah. To me ya masa? To wannan ka gani, amma kai fa to.
ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum a'lamu bikum, Allahnku shi yafi sanin ku. Shi ne daidai nan fasara kenan. Allahn Ubangijinku to shi yafi sanin ku, ku bayi. Ba wanda ya san bawa dama fiye da wanda ya yi shi ai. To anan Allah na gaya mana cewa Ubangiji shine mafi sanin halin bayi. In ya sha yarhamkum, in ya so sai ya muku rahama. A nan kila ana cewa maganar an fuskantar da ita ga mushrikai da suka ƙi tuba, suka ƙi bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce duk wani abin da kuke yi, Allah shi ya san halin da kuke ciki. In ya sha'a yarhamkum, in ya so sai ya muku rahama a haka da ku shiga musulunci. Yau wanda yake zagin addini, yake zagin Annabi, gobe sai ka gan shi kwance gaban Annabi. An masa rahama kenan. Yi an yi hakan kuma ba a wun ya sha yu'azibkum, ko kuma in ya so sai ya azabta ku, shine ya bakku ku mutu akan kafirci, za ku shiga azabar da ba za ku fita ba kenan. Wannan duk mashi'a ce. Wato wannan ayar tana nuna girman da kudura ta Allah ta mashi'arsa, shi yake jujjuya abin da yake so cikin bayi, cikin halitta. In ya so bayi sun yi laifi sai ya musu azaba ko a duniya, azaba daidai laifin da suke. In ya so bayi sun yi laifin sun ɓata, sai Allah ya musu rahama kuma da falalarsa, bai ga dama ya azaba ba. In ya sha yarhamkum aw in ya sha yu'azzibkum, in ya so ya muku rahama tare da ɓatawar taku, kamar da haka muke fatan Allah kai mana, muna cikin ɓata maka kuma amma mun san muna cikin azaba, to ka yafe mana dan falalarka ko da ba a daina duka ba. To dan Allah in ya so zai yi haka, domin rahamar Allah kala biyu ce, akwai zahira akwai baɗina. To kowace in Allah ya yi ya so ne kawai zai wa bawa, mashi'arsa ce. Rahamar Allah zahira ita ce kan ku samu lafiya, lafiya ta jiki, lafiya ta kuɗi, lafiya ta hankali, lafiya ta tsaro, zaman lafiya ɗin haka. Ire-iren waɗannan abubuwan duka a ce sun daidaita, to Allah ya ba ku lafiya ta zahiri. Ko kai kaɗai aka ba wannan, a ce kana da kuɗi, kana da mata nagari, kana da 'ya'ya nagartattu, maƙotanka lafiya lau kuke zaune duk nagari ne, ga kuma gari shi ma lafiya lau. Ba wace lafiya kake nema? Me kake nema? To wannan rahama ce ta Allah ta zahiri. Duk wannan in ka haɗa ta, in baka da waccan ba kai komai ba. Akwai rahamar Allah ta baɗini, amma ita wannan rahamar ta baɗini ba mai sa harshe ya ɗanɗane ta, ya ji garɗinta, ya ji zaƙinta, ya ji lagwadarta, sai wanda aka yi wa ita. Wace ce wannan? Ita ce rahamar da Allah yake tajalli a zuciyar bawa, tajalli na rahama, tajalli na imani, ya cika zuciyar bawa da imani, ya cika zuciyar bawa da haske, ya cika zuciyar bawa da mahabba. Wannan ni'imar ya laha min ni'ima, duk ta fi waccan da aka faɗa ɗin. Shi sa Ibrahim ibn Adham a lokacinsa ba wani mai kuɗi ba ne ba, yana gefe a wuri haka ya zaune, sai ya ce alhamdulillah, da sarakuna sun san ni'imar da muke ciki, da sun yaƙe mu da takubba akan abin da muke ciki, akan sai sun gusar da mu. Wasu sarakuna ne a gefe wanda su sarakunan zahiri, masu mulki na zahiri, da sun san ma'abota tarayya da Allah da jin daɗin tafiya cikin Allah yadda suke ji, sai su zo su yaƙi da su, saboda su ba su da wannan. Ko gane ba, ba su yaƙi ba. Haka Ibrahim bin Adham ya ce. To lallai mutum ya nemi waɗannan guda biyun gaba ɗaya, dukkan su in ya sha ɗin, Allah in ya so sai ya baka rahama irin waccan da na faɗa ta farko, a baka mata, a baka ‘ya'ya, a baka kuɗi, a baka lafiya, kuma a ce ba abin da zai tayar ma da hankali, ko kowa na ta hankali, tashi hankali, kai ba za ka yi ba. Allah ya ga dama wannan, sai kuma ya sake haɗa maka kuma ga waccan ta zucin, ita ma zuciyarka ta cika da san Allah, ta cika da san manzan Allah, ta cika da nutsuwa da hasken imani. Allah in ya so ya haɗa wannan biyun zai haɗa, so nawa ma ya haɗa.
Ga sahabban Annabi, akwai mubashiruna bil janna guda biyar, kowanne biloniya ne, ba miloniya ba, biloniya. Usman radiyallahu anhu biloniya ne. Abdurrahman ibn Amr ibn al-As biloniya ne. Haka wannan su wajen cikin da waɗanda Annabi yau albishir da aljanna mutum biyar dukkaninsu. Don yanzu shi sai na Usman an ce ya mutu ya bar dirham miliyan 30 na azurfa da 500,000 na dinare. To sahabban nan guda biyar ba wanda bai mallaki waɗannan biliyoyin ba na azurfa da dinare. Ga hadisi nan na Bukhari da Muslim da wannan ya zo rasuwa, ɗaya daga cikinsu, wannan wanda ya zo ya wasiya ɗin, Annabi ya zo gaishe shi, eh? Sa'adu bin Abi Waqas miloniya ne. Da Annabi ya zo gaishe shi bai da lafiya, ya ce to ya Rasulullah, kaga halin da nake ciki, gashi zan mutu, kuma gashi ana zumalin da kansa ya faɗa wa Annabi haka. Saboda haka wanda kuma zai gaje ni mace ce, saboda haka zan iya sadaka da kashi 2 bisa ukun dukiyata ina cikin wannan halin. Annabi ya ce a'a, ka bar magadanka mawadata, shi ya fi alheri da a ce ka bar su suna masu miƙa hannu. To sahabban Annabi waɗannan da suke biloniya kuma za ka gaya musu imani? To kaga su sun haɗu a wannan. To a tabi'ai ma haka akwai haka. A tabi'ai ma manya-manyan tabi'ai akwai wanda kusan Imamu Malik ba shi da malami da ya wuce shi, biloniya ne. Ga malamin hadisi ne, biloniya ne. An ce idan zai yi tafiya raƙuma ake cika manya-manya guda biyu da soyayyun kaji na tafiya kawai. Kai ko ka san ai wadata ta kai, wadata ta kai. Wannan shi kuma shi ma tabi'i ne, biloniya ne. Kakin zuma amiya amiya da yake da su sun kai guda 500,000 inda zuma take abin nan, amma kuma shi talaka ya rasu, talaka ya rasu. Me yasa? Saboda wata rana ne aka samu wani bera ya shiga ɗaya daga cikin amiyoyin, a wuri ɗaya suke haka, gona guda aka yi, ya shiga cikin ɗaya daga cikin zumar ya mutu, har ya riɓe a ciki ya zagwanye. To kaga ƙa'ida ta shari'a, idan abu ya zama najasa kuma ya zama ruwa a cikin abin da yake shi ma zuman kamar ruwa ne, ba za a iya ɗauke shi ba, to za a rabu da abin gaba ɗaya. To da suka zo aka zo sai aka rasa kuma wace amiyar ce, an manta a cikin wace ce. Muhammadu bin Sirina ne. Wacce ce amiyar zumar wannan abin ya faru ba a sani ba. To wace za a ɗauka, wace za a bari? Ya ce duk gaɗawa ɗayansu a zubar da su. Shi kenan ya zama babu. Aka zo ane masa ya ce a alhamdulillah, ya ce dama abin da nake saurare kenan shekara 40, wannan sakamakon nake saurare shekara 40. Aka ce kamar ya? Ya ce ina matashi na ɗan kasuwa, na ga wani, na taɓa haɗuwa da wani mutum, na aibata shi da talauci, na san sai ya zo min. Bayan Allah kenan. To duk waɗannan da ire-irensu suna nan, masu kuɗi ne kuma masu imani ne. To in Allah ya so sai ya ma haka, in kuma bai so ba sai ya baka ɗaya. To in dai zai ba da ɗayan, to ya ba da ɗayan na ɓoyan. Bawa ya nemi Allah ya yi masa imani, ya bashi hasken zuci, ya bashi nutsuwa da soyayya ta Allah da manzan Allah, komai ma ya faru in wancan bai samu ba, in kuma an karo ma ɗayan, masha Allahu. A Alhaji Tijjani ya haɗa, sai duka ce ya ƙara. Alhamdulillah, sai a gode wa Allah. To wa ma arsalnaka, eh?
وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ba mu turo ka kana wakili ba. Kai mai wa'azi da aka ce ka zaɓi kalmomi masu kyau da za ka yi wa'azi da su. Kalma mai kyau ta farko dai tauhidi kenan, ka sanar da mutane tauhidin Allah ta hanya mai kyau.
To sai Allah ya ce ma arsalnaka alaihim wakila, ai ba mu turo ka kai ne wakilin da zaka tilasta wa mutane sai sun imani ba. Kai dai ja, faɗi daga Allah, faɗi daga manzon Allah, amma ta hanya mai kyau. Kar ka ga cewa ai to mutanen ba su da kirki. To Allah ya ce mun aiko ka wakili, kai ne wakilin Allah, kai ne Allah? Ba kai ba abin da ya ce kai ba shi za ka yi dai? To kai abin da ya ce za ka yi, mai azabtawa mai shiryawa shine Allah ɗin, ba kai ba. To kai dai yadda ya kamata ka yi, iyayen ka yi, kuma ka yi haƙuri, shikenan. To
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka, ya annabin Allah, kuma ubangijinka a alamu biman fi samawati wal ard, shine masanin dukkan abin da yake sammai da ƙasai gaba ɗaya, masanin su ne. Wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, cewa ya san abin da yake sammai da ƙasai, ƙaraminsa da babbansa, mai kyansa da mara kyansa, kowane iri na zahiri da baɗini. To a haka sai ya duba ga dukkanin halitta gaba ɗaya, sai ya zaɓi annabawan Allah, cewa tunda shi ne masani, to shi kuma ya san inda zai aje aikensa. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata, Allah shi ya san ina zai aje saƙonsa. To ya zaɓi annabawa akan dukkanin halitta, a sammai da ƙasai babu kamar su. To su kuma a cikin annabawan a nan kuma sai yake cewa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'din. A su ma a cikin annabawan Allah ce mun fifita shashin su akan shashi. Wasu annabawan sun fi wasu annabawan, kamar yadda ya inganta ya tabbata cewa annabawa guda biyar da suka zo cikin wata aya a jere, duk duniya ba kamar su a daraja. A cikin annabawan masu suka fi annabawan, a cikin manzannin su ne mafifita a manzannin. Shi ne da Allah ke cewa wa idza khazna misaqan nabiyina wa idza khazna minan nabiyina misaqahum wa minka. Sai ya fara da annabin rahama, yace tuna lokacin da muka riki alkawari da kai ya annabin Allah. Sai ya ce wa min nuhin, kaji na biyu. Sai ya ce wa Ibrahima, kaji na uku. Sai ya ce wa Musa, sai ya ce wa Isa ibn Maryam. A aya ɗaya suka zo waɗannan. To waɗannan su ake cewa ulul azami minar rusuli, manzanni duk masu girma ne, amma ma'abota fin girma a cikin manzannin ma, to su ne waɗannan. To sannan kuma la khilafa, babu saɓani na malamai, ijma'i an yi ta umma muhammadiyya cewa kuma a cikin su biyar ɗin babu kamar annabi Muhammadu, shi kuma an fifita shi. To in an ce qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'dhin, an fifita shashin annabawa akan shashi, to ai nan Allah da kansa yake faɗar haka. To shi kuma da menene har aka ce shi kuma an fifita annabi Muhammadu akan su gaba ɗaya? Gashi ko kana da hadisi na Bukhari da Muslim kuma da yake cewa lokacin da wannan ƙadiyya ta faru tsakanin Bayahude da wani sahabi, wani Bayahude ne a harkar ciniki, sai aka yi masa tayi wanda bai ji daɗi ba, sai ya ce wallazi ba'asa wallazi ikhtara Musa fil bashari, ko dai kamar yadda ya faɗa dai, ya ce na rantse da ubangijin da ya zaɓi annabi Musa a cikin halitta gaba ɗaya. Aiko wani sahabi yana kusa sai ya raɗe shi da mari, ya ce kai a nan kana tsakanin annabi Muhammadu yana nan a nan a tsatsakinmu, ka ce ka rantse da annabi Musa da Allah ya a cikin talikai gaba ɗaya. A to sai ba Yahude shi kuma sai ya ci kuma sai aka rigima, sai gaban annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to yanzu ina alƙawarin da muke da shi? Ana da alƙawarin zaman lafiya da Yahudawa, musulmi ba za su musu batun da suna riƙe da alƙawarin da su ma aka ɗora musu. Sai annabi ya ce me ya faru? Sai aka maimaita masa abin da ya faru. Sai annabi ya fushi, yake cewa la tufaddilu bainal anbiya'i, kar ku dinga fifitawa tsakanin annabawa. To kuma gashi na an ce faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. To menene hadisin kuma da Bukhari da Muslim ne? A'a, abin yanda yake shine wannan tana nan, fifiko yana nan, amma ku a zama ku kuka fifita shi aka hana, amma Allah shi ya fifita, ya san ya fifita. An gane? Kila kuma ka ce a'a ba haka ba, abin da yasa annabi ya hana a fifita tsakanin annabawa, fifikon da zai jawo naƙasu ga ɗaya daga cikin annabawan.
Wannan shi aka hana, ko wannan magana kuma tafi zama. In ba haka ba, ai annabi da kansa sallama shi da kansa yake cewa an fifita shin. Dan in ka tambaye ni din cewa to an ce faddalna ba'dan nabiyina, an fifita duk shashin annabawa kan sauran wasu kan wasu. To shi annabi da menene, da wani nassi ne zaka ce an fifita shi kan wasu? Eh, da maganar shi annabin sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa cikin hadisi na Bukhari, shi ma yake cewa fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, ni an ɗaga ni, an fifita ni akan annaba, alal anbiya'i kai ba bainal anbiya, fuddiltu alal anbiya'i, an fifita ni akan annaba da abu guda shida. Kuma wannan mafahumin ma ba a ƙirga mukhalafa tasa. Abubuwan da aka ƙirga da afifi sun fi haka nan shidan da ya kirgo. Dan akwai abin da in na gaya maka sai ka ga cewa eh, ba kirgar ya gama ba. A nan sai ya ce an fifita ni, uditu jawami alkalim, an bani jawami'ul kalim. Menene jawami'ul kalim? Wato magana mai yawa, sentences da yawa, amma an bani iko in faɗe shi cikin sentence ɗaya kuma a gane. Duk basirar da take cikin sentence 100 in faɗe ta cikin sentence biyu kuma an gane duk wannan basirar 100n, ban taƙaita ba a ciki. Wannan sai ni, ba wani annabi wannan ba a magana. Gashi na su da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ya shiru. Littafi guda ɗaya aka yi mujalladi biyu akan da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wannan magana ta annabi guda ɗaya in za ka buɗa ta, jawami'ul kalim kenan. Yace to an bani wannan. Sai ya ce uditu birrubi masirata shaharin, sannan an bani in zan doshi nan, idan da kafiri, garin kafiri, tafiya ta shekara ɗaya, idan na danno kowane kafiri sai ya ji gabansa ya faɗi. Ya ce ni aka ba wa wannan. Sannan ya ce an bani ubitu ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya masallaci a wajen al'ummata ta zama ko ina wurin sallah ne, amma sauran al'umma an keɓanta wani abu. Yanzu nan unguwar gaba ɗaya duk inda aka ce Allahu akbar kusa da kai masallaci, shiga sai kai sallarka. Idan ma ba masallacin ba ne ba, waje ne ake sallar ba, sai kai sallar ba. Duk ƙasa masallaci ce ga al'umma annabi Muhammad. Amma ba haka ba, yanzu waɗanda ba mu ba, ba suna da coci ba? To in ba an je cocin ba, ibada ba ta yi ba, ba za ka yi a gida ba, ba ta yi ba. Kai kuma ba za ka iya sallah a gida ba? Za ku yi jam'in ku in kuna da yawa. Don kaga wannan badala ce. Abu na uku kenan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce, ya ce kuma an bani wa uhillat liyal ganaimu, an halatta min ganima. Annabi ne sallama zai yaƙi, a ci arna da yaƙi, su musulunta a ƙyale su, ba su musulunta ba a kashe su, a ƙwace dukiyarsu. In an ƙwace dukiyar tasu ɗin nan, ya ci annabi kuma a ba dukkanin sahabbai su ci, halal ne, amma sauran annabawa ba za su ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da shi rabon in aka yi akwai yanda yake nasan ma bayarwa yake, baya ɗauka, amma an halatta masa. Saboda haka wannan ba a ba wani annabi ba. Da in aka yi yaƙi aka samu ganima ga sauran annabawa, to sai a aje ta, ko wuta ta zo ta cinye, ko kuma dai wani abu daban, amma dai su ba za su, musulmi ba za su ci ba. To annabi ya ce an fifita ni akan annabawa, an bani wannan. Sannan abu na huɗu ko na biyar, ya ce an sanya ni in zama cewa ni ne khatimun nabi'i na gaba ɗaya. Ya ce ni ne khatimun nabi'ina, da ni aka cika dukkan annabawa. Annabuwa na ya zo ya tafi, wani ya zo ya tafi, wani ya zo bayansa ya tafi, wani ya zo, na zo ba zuwa a bayana. Wannan ni aka yi wa wannan, an fifita ni akan annabawa da wannan. Sannan an fifita ni, ya ce afudiltu ursila ilan nasi kafatan, an fifita ni da an aiko ni ga mutane baki ɗaya. Duk wani mutum, in dai sunansa mutum ko sunansa aljamma, Ni annabinsa ne a duniya daga lokaci na kuma har a tashi alkiyama. Wannan ba wani annabi da ya samu wannan. Kowane annabi ana aiko shi mutanen garinsa ko mutanen alƙaryarsa ko ma yaransa. Amma annabi Muhammadu, ko baka jin yaransa, shi annabinka ne. To wannan ba mai wannan sai annabi Muhammadu. To wannan wa yake faɗan wannan? Me fasara fuddiltu, an fifita ni, alal anbiya'i? To in ka ce annabi ya fi sauran annabawa, me ka ce? Daidai kai. Daga bakin wa? Daga bakin shi annabin. To wannan abun shida shi kadai ne abin da aka fifita annabi? A'a, ba haka ba. Ina wani abun? Ga su nan burjik. In kai dama nan su ne, nan haka, hana nan haka, shi ne. Ka ɗauko ceto man ka gani da yake faɗa shi ma da kansa. An ba shi ceto ba a ba wani ba, ya ceci kowa da kowa, ba wanda ba a rage ba, wanda ba za a ceta ba, kuma shi ne zai yi shi. To wannan ai kaga fifiko ne shi ma, wani yana da wannan ne? To annabi dai shi ne ba wani khilafa, shi ne mafifici a cikin annabawa da nassosi na Alkur'ani da nassosi na hadisi. To walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, haƙiƙa mun fifita shashin annabawa akan shashi. Wa ataina Dawuda zabura, kuma mun ba wa annabi Dawuda littafi zabura. Shi ma wannan ɓangaren fifiko ne. Wani annabin ba a ba shi littafin ba, wani kuma an ba shi shari'a, amma sai dai ya shari'a da shari'ar annabin gabansa.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Ƙul, da ya sake gaya musu ya annabin Allah, waɗannan mushirikan mutanen Makka, ka ce ƙul ud'ul ladhina za'amtum, ku kira waɗanda kuke raye cewa su ababen bauta ne ba ni ba, kamar Uzairu, kamar Annabi Isa, kamar mala'ikun Allah, duk waɗannan an babbauta musu. To sai Allah ya ce ku kira su. An ce lokacin da fari ya samu fari, aka samu tsantsar wahala a cikin Makka, to sai lamari ya cuɗe. Ya za a yi, ya za a yi, ya ko za a yi? Abinda za a yi shine ku koma wa gaskiya, ku koma wa annabin Allah. Sai Allah ya ce, a to ai ka gaya musu, ba suna cewa mala'iku abin bauta ba ne, Uzairu Allah ne, ku kuma wannan kuma suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. To ka ce su kira wanda suke raya shi su alloli ne min dunihi, ba Allah ba. Allah ya ce wallahi ko sun kira su, la yamlikuna kashafa dhurri ankum, ko kun kira su ba su da ikon su canja wani abu daban su yaye muku wannan musibar da kuke ciki, wala ta hawila, ko kuma su ɗauke ta daga nan masu matsar da abin daga nan zuwa nan. Musibar da kuke ciki yau, su a ce to an ɗan jirkita ta, an tura ta zuwa gobe. A ba mai isa, ba wanda ya isa yi wannan. Daga kunci a koma yalwa, ba mai wannan sai Allah. To ina waɗanda ake bautawan? Wanda bai iya wannan ba kuma ai ba Allah ba ne kenan. Duk wanda ake bautawa ko ba zai iya wannan ba, to a je ka ƙyale shi, saboda ba abin da zai iya yi kenan. To Allah ya ce in an kira su ma la yamlikuna kashfa dhurri, ba su da ikon su yaye wani abu mummuna da ya saukan muku, ko kuma su canja shi ko su dan matsar da shi, ba mai wannan. Idan ku Allah ne alqadiru ala zalika, to ku rabu da kowa ku kama shi mana. To.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah ya ce ula'ikan ladhina yad'una, wa'annan waɗanda suke bautawa suna ganin su alloli ne, ko Uzairu ɗin ko Annabi Isan ko su mala'ikun, to yabtaguna ila rabbihimul wasila, dukkaninsu suna neman hanya ta yadda za su ƙara kusanci da ubangijinsu. Su kansu da suke cewa Allah ne, mala'ika Allah ne, to neman yadda zai yi sadu da Allah yake ƙara girma. Kuna cewa Uzairu ɗan Allah, shi kansa neman ya zai ya ƙara kusanci da Allah yake. Kuna cewa Annabi Isa, shi kansa neman yadda zai zama ya zama wani a wurin Allah yake. Yabtaguna ila rabbihimul wasila, abin da ake nufi wasila shine tsani, abin da zai tsananta bawa zuwa ga Allah. To kowannen su wannan yake nema. Da haka idan har wanda ake cewa shine Allah amma yana neman tsanin ya zai yi ya kusanci Allah na gaskiya, to ku da kuke bautawa fa, Ku ne mafiya nisa da Allah kenan, kuka yafi kamata ku nemi yadda za ku samu kanku a wurin Allah. Su suna kusa da Allah, mala'ika na kusa da Allah, Uzairu mutumin Allah ne, waliyin Allah ne, Annabi Isa annabin Allah ne. To dukkaninsu su a tare da wannan matsayin neman suke su ƙara samun kusanci da Allah. To ku da kuke nesa da shi, ba ku ne a haƙo da ku nemi kusanci da shi ba? Ga na kusa ma yana neman ya ƙara kusa, na nesa fa? To wannan fa ba ku su ake gayawa ba. Yawwa, eh, ka ji kai ma ka ji, ka kalli tsakaninka da Allah nisan ya yake. Tsaya tsayi ka kalli wanda suka tafi matafiya a cikin azatin Allah, matafiya cikin yardar Allah, wanda suka gabace ka gaba ɗaya, kaga inda za a kwatanta kilomita nawa suka ce, kai kuma nawa ka ci. Ka gangaro tun daga kan sahabbai sun yi zamani da annabi, ba za mu riske su ba, sai haƙuri, saboda sun ga annabi, sun ji annabi, sun shiga gaban annabi, sun yaƙi, sun yi kare annabi, annabi ya kalle su, sun kalle shi, mun haƙura. Amma bayan su, duk wani bawa na Allah wanda yake mai matsayi ne, da ya samu matsayi da bin Allah da bin manzansa, wannan abin da ya samu matsayi da shi yana nan a tare da kai, za ka iya samu kowaye shi, sai dai in Allah bai ga dama baka ba. To sai ka duba ka ga tafiyar taka yanzu, kai a ina kake? Ka san ku za a ga sai dai Allah ya kyauta. Amma kuma tafiya zuwa ga Allah wani sirri gare ta. Zai yiwu yanzu wani wannan maganar da ya ji ya ɗau himma, Allah ya jefa masa wani irin himma da kallon zatin Allah cikin lamarinsa, ya ɗau hanya ko ba shi da ma sani, ya nemi sani yanzu, ya kuma hau kan abin da ya sanin. Ɗan lokaci kaɗan, ita tafiya ba irin ta mota ba ce tafiya zuwa ga Allah. Na mota ne wanda ya riga ka da awa 1 in ka taho to ya danganta, yana gaban ka dole sai in tsayawa yi ko. To amma tafiya zuwa ga Allah, wanda yake tafiya bai tsaya ba, wani ya iya zuwa ya fiw ya wuce shi. Allah ne yake tafiya da shi ai bawan, ko ba haka ba? A yawwa. Kuma akan ga wani kamar ya tafi, ashe da ya sha kwana zaman sai kana shan kwana sai ga shi, ba sai ka wuce ka ba. Eh, to tafiya zuwa ga Allah launinta daban ne. Yanzu nan Allah zai iya zaɓarka, yanzu nan ya kai ka. To kakka samu rauni, kakka ce ai maza sun wuce. A kai ma namijin ne. A kaga haka ake da kaji labarin wani bawan Allah yi kaza yi kaza, ka ce Allahu akbar, eh, Allahu akbar, amma tashi kai ma ka yanda ya kamata. Ayyuhum aqrabu, kowannen su, kowanne a cikin su daga cikin waɗannan mu da aka ambata ɗin, masu neman kusanci da Ubangiji ɗin, kowanne a cikinsu yana ganin wane ne zai fi kusanci da Allah ɗin, waye zai shige gaba. Wa yarjuna rahmata, kuma bayan neman kusanci da Allah suna neman, suna ƙaunar rahamar Allah. To ku ba ku ƙauna da ku kuke bauta musu, su ga su suna neman kusanci da Allah, suna neman Allah ya musu rahama. Wa yakhafuna azaba, suna tsoron kada Allah ya danke su da azaba, amma ku duk ba ku tsoron wannan. To kaga ashe mutum sai ya ta kansa kenan. Da suna da hankali, an gaya maka wanda kake bautawa shi ga yanda yake, to sai ka zo ku sai ka jim ka ce eh, to tunda ga yanda yake, to ni wa na kama kenan. Kuma shi Allah saboda samaha irin nasa bai ce wai dolan dole in dai kai imani da shi to za ka iya ganawa da shi direct, ba sai ta hanyar kowa ba. Da ka ce Allahu akbar ka tada sallah ka zo, baka neman izin wani cewa a cewa Allah zan shigo, ko kuma a cewa Allah ga ni nan tafa zuwa gare shi, ko a ce Allah oh. Ka kulle ƙofa ka ce Allahu akbar, da ka kama hannunka ka kalli gabas ka tsaye da zuciyarka, a ka zo fadar Allah malam, faɗi abin da duk kake so sai kai ta yi. To Allah ba shi da shamaki. To kaji, inna azaba rabbika kana mahzura, haƙiƙa azabar Ubangijinka ya Rasulallahi, ka gaya wa al'umma, wallahi a bar tsoro ce, a bar gudu ce, domin azaba ta tanasabu bi qudratil mu'azzibi. Azaba Ya danganta ƙarfinta da wanda zai azabar. Wanda zai azabar idan mai ƙarfin gaske ne, mai ikon gaske ne, to azabar ta sama hakan take. To Allah ne kuma zai azabar ya ce. To kaga sai yake tsoratar da mutane ya ce azabar rabbika kana mahzura, wallahi azabar Ubangijinka ya Rasulullahi a bar a guji, a bar ka a haɗu da ita ne kawai. Lafiyar ka ka haɗu da azabar Allah, amma ba mai daɗi ba ce. To
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa in min ƙaryatin, Allah ya ce babu wata alƙarya ko kuma mutanen alƙarya illa nahanu muhlikuha, sai mu masu halaka ta ne qabla yawmil qiyamati, kafin ranar alƙiyama za mu halaka ta da mutuwa. Idan alƙaryar ce ma ai hakan ne, idan ma mutanen ne ma hakan ne, kafin a tashi alƙiyama ai sai ya zama babu wani wanda yake mai lumfashi a bayan ƙasa. Kullu shay'in halikun. To shay'u ai komai shay'u ne, komai sai ya zama ya halaka. Duniya sai ta zama daidai wa daida, duk gini ya rushe, ba komai, hatta dutse da yake manya-manya za ka gan shi ya yi lebur. La tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari, ƙasa ta daidaita, komai ya yi lebur. Ina na ciki duk sun shiga cikin lebur ɗin su ma. To sai Allah ya gama da dukkan halitta qabla yawmil qiyamati. Ko kuma abin da ake nufi babu wata alƙarya, mutanen alƙarya waɗanda za su saɓi Allah, Allah ya ce sai mun halaka su, ko kuma au mu'azzibuha, ko mu azabta su da wata girgize-girgizen ƙasa wadda ba mai halakarwa ba don tsoratarwa. Shi ya ce qabla yawmin aw mu'azzibuha azaban shadidan kana zalika. Wannan mun riga sunnan mu ce, wannan ya tabbata fil kitabi masdura, yana tabbace a cikin littafi lauhul mahfuz a rubuce, haka abin yake. Dukkan alƙaryar da bata zo da abin da muka ce ta yi ba, to ko mu halaka ta ko kuma mu azabta ta. To aka ga yanzu dai mu ba ma zuwa da daidan ko, to mu ba za a halaka mu ba saboda addu'a, saboda kuma nufi da Allah ya yi, abin da ya faɗa cikin Alƙur'ani, alƙawarin da Allah ya yi. Dan mun yi ba daidai ba irin wanda al'ummar baya take yi, ba za a halaka mu ba, amma kuma ma sha azaba ko ana cikin ta mago. To au mu'azzibuha azaban shadidan, kaga ko a halaka ka in ba daidai ba, ko a yi maka azaba. Idan ka ga ba a yi ɗaya ba kuma kai baka bu ba, to sai mu koma can ba in ya sha'ayar hamkum ɗin can, kawai ganin dama ya kawai ya ƙyale ka. Shi yasa dai wani sahabi yake cewa Allahumma ya Ubangiji amilna bi fadlika la bi adalika. Allah kai mana mu'amala irin ta faralaka ba ta adalcinka ba. Mu'amala irin ta adalcin Allah shine abin da kai ai maka, ba shine adalci ba. Ba za a ƙara maka ba, amma kai za a yi maka. Amma mu'amala ta farala Allah ka yi kuma a ƙi saka maka da abin da ka yi mummuna. To kaga wannan shi muke nema yanzu kawai mu ma.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Yayin da mutanen Makka mushrikai suke ta cewa to in shi annabi ne ga abin da muke so, sai kuma wancan ya zo ce a in dai shi annabi ne a ƙara kuma a ƙara masa da kaza, ga abin da muke so. Suna ta requesting cewa wannan abin da suke requesting shine abin da zai sa su yarda wai annabi annabin Allah ne. To shine sai Allah yake ba da amsa a wannan, yake cewa ma mana an nursala bil ayati, ya annabin Allah kar ka damu da cewa ba mu aiko da duk abin da suke cewa ɗin nan a yi musu, ba kasawa aka yi ba, ba abin da ya hana mu aiko musu da irin wannan ayoyin na mu'ujizoji da suke nema, illa an kazzaba bihal awwalun, sai dan na farkon su su ma irin wannan suka yi ga annabawa, suka ce in kai annabi ne mu ga kaza mu ga kaza.
Kuma Allah ya ce sai muka ba wa annabin wannan kaza da kaza ɗin, kuma tare da sun gani ɗin suka ƙaryata. Ya ce wa ataina samudan naqata, sai Allah ya ɗauko sample daga irin mutanen da suka nemi annabi ya zo da wani abu, kuma aka zo da shi, kuma suka ƙaryata. Ya ce ga samudawa nan mun ba su annaqata, taguwa. Taguwa ce ba ta al'ada ba, taguwa ce da ba wata taguwa ce ta haife ta ba. Dutse ta ɗaga kai sai da suka zari suna kallo, ta tsaga dutse, kurman dutse ta fito da abubuwa daban-daban na ban mamaki, amma tare da haka suka ƙaryata. Fazalamu biha, suka kafirta da ita, kuma muka halaka su, in ji Allah. To abin da ya hana ba za mu ba waɗannan mutanen ka ba, idan muka turo da ayoyin irin yadda muka yi wa waɗancan annabawan, ƙaryatawa za su yi. Allah ya ce mun san haka. To in kuma suka ƙaryata, halaka su zami. To gashi kuma muna da alƙawari za mu saurara musu saboda Annabi Muhammadu ya cika burinsa. To shi yasa ba za a yi ba, ba za a yi ba. Yanzu da an halaka mutanen farko Ƙuraishawa wanda suka damu annabin nan da shirka da abubuwa, da an halaka su, to yanzu a samu irin su Khalid bin Walid. Ai akwai waɗanda suke suna nan gwaraza, inda an halaka da su da ba sa nan yanzu. Kuma Allah ya ƙirga cewa da su zai yi a cikin addini. An gane? To amma fa wannan duka wallahi tausasawa ne da rausasawa da kyautatawa ga Annabi Muhammadu. In ba haka ba, su da can ɗin waɗancan ba Allah haka ya haƙura da mazajen ba, kowa ya zai zo ma an share shi ya tafin kawai, ba haka ba? To amma mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ɗaga mana kara. To shi yasa sai annabi Allah ne yake ba wa annabi haƙuri cewa kai haƙuri, ba za a yi ayan nan ba, ba za a zo maka da wata aya da suke nema ba. Idan mun zo da ita sun ƙaryata, ƙa'idan mu ce haka muke yi, halakawa muke, kuma gashi ba za mu halakar da al'ummar ka ba. To ashe me zai faru? To kar a zo da ayar kenan, balle su ƙaryata, balle a halakar. Yace wa ma nursilul aya bil unayr wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa. Mu ba ma turo da mu'ujizozi sai dan tsoratarwa ga bayi dan su imani. To in suka ki imanin kuma me zai faru? Halakar da su zami. To dalili kenan da ba za a sauka maka da a ce dutsen Safa ya zama Marwa ba, ko a ce a ga can duk abin da aka ga dama can a ga an yi, ko a ce a ga Bahar Maliya ya zama kaza. Duk sun ta irin wannan abubuwan na shirme. Ga kuma abin da yake gabansu wanda za su ga cewa shine aya cikakkiya, kuma sun ƙi ganinsa a aya ɗin. Ƙur'anin da yake gabansu, kowane annabi ana ba shi mu'ujiza daidai abin da wa'annan mutanen na zamanin shi ya fi burge su. Annabi Musa a lokacin da aka ba shi mu'ujizoji na wannan masu sihiri ne a garin, a ƙasa a lokacinsa masu tarin yawa, sai aka ba shi abin da yake maganin sihiri da mai sihirin. Kaga sai aka bashi mu'jiza. Annabi Isa kuma shi kuma lokacinsa lokaci ne na gwani, shine mai iya magani, wanda ya fi kowa iya sanin magani, to shine gwani, shi ake bautawa ma ko a tabinsa. To sai aka zo aka bashi, in ba lafiya in ya kalle ka bi iznillah ka warke. To ana magani ma a warke su ko? To sai Allah ya ce in an mutu ma, Annabi Isa ce ne a tashi kawai. An mutu ma ba ƙarshen magani ba kenan ba. To kaga ai an bashi abin da yake na irin lokacinsa. To shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacinsa me abin da yake rawaji, me yake zama abin kallo? Su ba abin da suka iya sai wannan lugar tasu ta Larabci, su lankwaya ta can ta zama waƙa, su yi zambo da ita can, su yabi wanda suke so su yaba a nan, sai su hau dokuna su je su ciyo kasuwar iya magana da iya waƙa, su dawo su suke ɗauke kambun gaba ɗaya. Sai aka ba shi Alƙur'ani, aka ce to gashi nan masana fasaha, ku masana balaga, ku masana salo-salon iya magana, ga Ƙur'ani nan ku yi sura 114 ce an wace mu, ku yi sura irin ɗaya tasa mai balaga da fasaha da komai irin nasa, an sallama ku ce ba daga Allah yake ba. In kun yi haka suka kasa, to wannan ba shi ne mu'jiza ba? Eh, to me suke neman waɗansu mu'jizoji? To.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wa iz wazkur, ya annabin Allah, ka tuna kuma iz qulna laka, lokacin da muka ce da kai, inna rabbaka ahata bin nasi, haƙiƙa ilimin ubangijinka da ƙudurarsa ta kewaye mutane gaba ɗaya. Allah na yi wa annabi albishir cewa wannan ƙuraishawan da kulumbotansu da firgicinsu da gaba ɗaya, ƙudurarmu da saninmu yana kewaye da su, yanda kake so bayan da za su yi da kai. Albishir ake wa annabi ana kamar wallahu ya asimuka minan nasu ciyana. Inna rabbaka ahada bin nasi, Allah ya kewaye da mutane, yana kallon duk abin da za su yi, kuma ƙudurarsa tana tare da su, motsinsa da shirinsu gaba ɗaya alaƙa bazatihi, a bisa danƙin Allah suke. Saboda haka ci gaba da zartar da abin da muka ce maka ya annabin Allah, ba abin da zai iya samun ka. Inna rabbaka ahata bin nas. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka, kuma ba mu sanya ganin da muka nuna maka ba a tafiyar da kai zuwa sama, ka je ka ga aljanna, ka ga wuta, ka ga siraɗi, ka ga dukkan kayan lahira. Ba nan ba, aka wuce ma lahirar, aka je mulku da malakutun lahi, abubuwa na ajaibu waɗanda wannan wani bai taɓa ganin su ma bare ya ambata su. Muka nuna maka wannan, to ba mu nuna maka wannan ba illa fitnatan lin nas, da ka dawo ka ba da labari. To wannan sai ya zama fitina ga mutane, dan sai ya zama jarraba ga mutane, mutane su ga cewa a yaya za a yi mun kwanta da Muhammadu da daddare, an sallama ya tafi, da asuba ma ya fito zai sallah asuba, kuma ya ce a wannan cikin daren har ya je Baitul Maqdis, bayan Baitul Maqdis ma akwai wata tafiya zuwa sama an ji a wannan sai ya zama. To Allah ya ce mun yi hakan ne dama dan ya zama fitina ga mutane din, su ga kamar abin da ba za a iya ba ne, kuma an yin. Washajaratal mal'unata fil Qur'an, da kuma ba mu sanya wannan bishiyar wadda take tsinanniyar bishiya ko a tsinewa, ko kuma aka ce a mai cinta dai shine tsinanne, ko aka ce a ita din ce kanta dai tsinanne, domin Allah ya nisa ta daga rahamarsa dan a wuta take. Ita ce iccen zaqum da Allah yake faɗa, inna shajarataz zaqumi ta'amul athim. Lalle ita iccen zaqum abinci ne na mai saɓawa Allah a ranar lahira. To iccen zaƙum ɗin a ina yake? A cikin wuta. Sai wata ayat ta faɗi ma yanda yake, yake cewa wuta itaciwa ce ta zaƙum wanda take fitowa a cikin asalul jahim, cikin tsatsakin jahannama, a nan ita take yaɗo ta fito. To wannan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai tsawatar wa kafirai cewa su ji tsoron Allah, kar su je wa Allah da shirka, yana da wuta, a cikin wutan ma akwai bishiya mara daɗi, cinta sai ka ji gara ma wutar ta ƙona ka akan cinta. To annabi na tsorata su da wannan, ba su kuma su sun samu abin izgili ba, suka ce ah, Abuja ne ce ah, maimaita mana me kake cewa, wuta da take ƙona bishiya, ka ce kuma wai ita wannan bishiyar wai a nan take tsirowa ta fito ta yaɗo, suke ta kakaci. To Allah ya ce eh, an ce ka faɗi hakan ne shi ma illa fitnatan ɗin, dan dama an san jarraba da za su faɗa ne, su ce kamar abin da ba zai yiwu ba ne ba. Wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su in ji Allah da irin waɗannan abubuwan na wa'azi, amma ma yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da yake ƙara wa kafirai sai shishigi da kuma wato da tada karan hanci mai girma. Don haka ba sa jin wa'azi, ba sa jin tsoratarwa, to me suke jira? Kaga abin da kawai suke jira a ce ga tashin alkiyama ya zo a tashe ta, tun kuma an tashi wannan kuma to akwai sauran wani abin jira? Eh, da akwai mana, su shiga wuta kuma. Allah ya kiyashe mu.
To.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Wa idh qulna, ka tuna kuma dai ko ka ambaci ya annabin Allah lokacin da muka faɗa lil mala'ikati, muka yi magana muka faɗa ga mala'iku muka ce usjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adamu. Sujadan nan ko an sha faɗa ba sujada ce ta ibada cewa a bauta wa annabi Adamu ba, Allah bai taɓa izinin a bauta wa waninsa ba. Sujada ce ta gaisuwa, kuma an yadda a yi gaisuwar da ita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Fasajadu, ko mala'ikun sun yi abinda aka sa su su yi, sun yi, amma illa Iblis, sai Iblis shi bai yi sujada ba kamar yadda yake a can a baya. Har ma sai ya ce ƙala, har ma sai ya ce a asjudu liman khalaqta dina, yanzu ya ubangiji na, ni yanzu har na wato istifhami ne inkari, yana inkarin cewa kamar ni in yi sujada ga wanda ka halitta da yumbu, to kai da me aka yi ka? A can ya faɗa khalaqatahu min khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ni da wuta kai ni, shi kuma da ƙasa kai shi, aka kwaba aka yi shi, ni kuma zan yi sujada ga wannan? Wato a wajen halitta dai shedan ya yarda shi makhluku ne, annabi Adamu makhluku ne, amma da yanda aka yi su nan ne yake da ja. Amma an yi ittifaki, an samu ittifaki, shi halittar Allah ne, tunda ya ce an halicce ni, khalaqatani, ai kaga ya yarda an halicce shi ko, kuma ya ce khalaqata hu min dini, shi ma ya yarda an halicci annabi Adamu. To amma yanda aka yi halitta, kaifiyar halitta da me aka yi halittar nan yake da ja kenan. Ni da yumbu aka yi ni, ai shi da yumbu aka yi shi, shi da wuta aka yi shi, annabi Adamu da yumbu aka yi shi. Kuma a ganin sa akwai tafaduli tsakanin wuta da yumbu, wuta ta fi yumbu a ganin sa, wanda kuma ba haka bane ba, ba haka bane. Kowane abu na da muhimmancinsa a lokacinsa, a lokacinsa. A lokacin da ake neman wuta, ƙasa ba ita ake nema ba, muhimmancin wutar a sannan ya fi. In kuma lokacin ƙasa ya zo, ita kuma wutar sai a ture ta, sai a bushe ta, sai a kace ta, ƙasar ake nema. Za ka gini da wuta? To kowanne yana da muhimmancinsa. Yanzu a kunnanka wanne ya fi muhimmanci da wannan da wannan? To, ko kuma da kunnanka da idanka wanne ya fi muhimmanci? Ba wai ka rasa su ba, amma yanzu kai wanne ka fi so a cikinsu? Ai abinda in za ka ce da a ce ka rasa ido da ka rasa kunne, wannan mutum sai ya zaɓa wanda zai rasa, sai ya ce zai zaɓi ya rasa kunne, galibi shi za a zaɓa. Amma a duk a ce suna nan da suna nan, wanne ka fi so? Wanda buƙata yanzu idan lokacin abin da aka ce ka gani, to in da kunne ka zaɓa, to ya za ka yi? Ba za ka gani ba. Idan kuma abin da ake so a jifa, yanzu wannan tafsirin da ake ji, in ba ka jin komai me za ka ji? Dum. To kaga kowanne da muhimmancinsa. A wurin neman abin ji, ji kunne ya fi, a wurin abin gani ido ya fi. To kai ma shaidan haka yake, ba wani fifito tsakanin ƙasa da wuta. A wurin muhimmancin ƙasa, ƙasa ta fi, a wurin muhimmancin wuta, wuta ta fi. To waye gaya maka kai kafi annabi Adamu har da ba za ka zida ba? To a ƙasa ma ka fi shi, alar da aka yi ka ta fi ta wadda aka yi annabi Adamu. To ai ba ca aka yi Allah ya sa wata ƙa'ida cewa duk wanda ya fi wani to kada ya yi abin da na ce ba. Umarnin na waye yake umarni ake kallon? Allah shi ne ya ce ku yi. To shi bai ce maka na ce wanda ya fi shi zai wa wani bare ka ce eh to a tunda ni na fi shi kuma ka ce wanda ya fi shi za a gaisar, to shi zai gaida ni. A'a, shi bai ce ba. Ko me da aka yi ka da shi ma kawai ce aka yi. Ai kaga anan ba maganar haɗi ma. Yace a azuru liman khalaqta dina. To.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ƙala, sai wata kalma ta rashin ladabi wadda ta fi ta bayan ma a wannan kalmar araytaka. Kalmar araytaka Idan da abokin maganar ka ne kake yi, kamar kana cewa ba ni labari, to ya gaya wa Allah wannan. To akwai abin da ya fi fassara a raya ta kama da ya fi muni, wanda ana iya fassara ta da haka, cewa ka gane. Yanzu na ce maka a raya ta ka kaifa kaza, kamar cewa ka gane kaza da kaza da kaza, ko kuma jimana, ko kuma ka fahimta. Duk kalmar a raya ta ka ta ɗauki wannan. To ya zai gaya wa Allah wannan? To amma dai sai ake fassara ta da a rayataka ba ni labari ɗin ya fi sauƙi kaga akan sauran. To ba ni labari, shaidan ne yake gaya wa Allah fa wannan yake magana. Hadha allazi karramta alayya, ba ni labari ya Allah, wannan wanda ka girmama shi a kaina, wannan da ka girmama shi a kaina, to la in akhartani, wallahi in dai ka banni ka jinkirta min ila yawmil qiyamati, a ce ban mutu ba har na tashi alƙiyama, to tunda ka girmama wannan a kaina, to la'ata ni kanna zurriyatahu, wallahi sai na tumbuke, sai na halakar da zuriyarsa gaba ɗaya. Yana faɗar wannan sai ga zai yi ƙarya gundumemiya, dan akwai bayin Allah managarta, ya san ba yanda zai da su, sai ya ce illa qalila, ai sai kaɗan daga cikin bayinka waɗannan na san ba yanda zan yi da su. Kuma za mu je can gaba Allah ya bashi ansa bayan aya biyu nan cewa eh dama bayan da za ka yi da su ɗin. Da haka bayi na Allah, shaidan waɗanda suka kai suka kawo a wurin Allah, shaidan ɗin ma tsoronsu yake, ba magana ya halakar da su ba, tsoronsu yake yi. Ga Umar nan cikin hadisin Bukhari da Muslim, annabi yake cewa alaihi salatu wasalam, Umar bai biyo hanya ba, shaidan ya biyo hanya, sai shaidan ya canja hanya. Ba magana wai ya zo wajensa halaka, hanya ma ya dosa Umar ne ya biyo, eh to ba hanya ta bace wannan. Eh to ai ba ma Umar ba, duk mutumin da wallahi ya riƙi Allah a zuciyarsa, Allah ne a zuciyarsa, bai da wani abin da yake kai in ba tafarkin Allah ba, to so shedan na tsoronsa Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce innal mu'mina la yunasi shaydanahu kama yunasi ba'irahu fi safari. Dan adam yana mumini wanda ya cika da imani, yana kama makwalkwatuwar kan shaidan ya riƙe, ba yanda zai yayyaye ya fusge ma shi shaidan din kansa yana so ya ƙwace, ya kasa kwacewa. Har annabi yake cewa kamar yanda mutum yake kama kan makwarkwadiyar dokinsa, raƙuminsa ya riƙe, ba yanda zai ya fusga, ya fusga, ba yanda zai yi in zai yi tafiya. To mumini fa cikakke abin da yake kenan, sai ka ga kenan ba shaidan ba zai iya dosarsa ba, yana jin tsoronsa. Wanda shaidan baya tsoro sai mai zunubi. Amma muddin ba kwaina kake ka tashi cikin zunubi ba, to wala shaidan shakka ka yake. Domin me? Allah na kara maka, kana mumini Allah na kara maka, Allah na kiyaye ka. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana tare da alƙali malam ya jur, mutukar bai zalunci ba. Idan ya zalunci, fa iza jara to tabarra'a minhu. Yayin da alƙali ya zalunci, Allah sai ya rabu da shi, kuma ya sanya shaidani ya zama abokinsa. Kaga da Allah na tare da shi, shaidan baya tare da shi kenan. To duk wanda yake tare da Allah to baya tare da shaidan. Dan saki da kake shi sai shaidan yake dan samun sakadowa, da ka dawo shi ba sai ya sake tafiya. An fahimta? Haka shaidan ya fi samun ya wargaje gajiyarsa, ya tsaya ga wanda ya karkada zuciyarsa zuwa ga saban Allah. To shaidan ya ga wurin zama, a nan ya shigo ya nuna ma wannan, ya nuna ma wannan. Kuma farkon shigowar shaidan, lalatar da yake so ya fare maka ta farko, sai in bata yiwu ba, shine ya kafirta ka ko ya sa ka kai shirka. Ba ya sa ka kai sabo shine a gabansa ba, wannan sai in ya dawo daga waccan taƙiwa. Idan Allah ya taimake ka, imaninka gangariya ne, ya girgiza, ya girgiza dam kake a imani, to sai ya ce muna nan dai tare, ina nan dai ban bakka ba. Idan kai ma abota dukiya ne, ya ta haska maka can harkar dukiya, harkar kaza, in duk abubuwa daban-daban dai sai ya zama ya kai ka. Idan Allah ya taimake ka, ka ƙarfi ƙarfin wannan, bai ja ka zuwa sabo ba, sai ya ce ok, to kai abidi ne kenan, mai ibada ne kai, to bari mu shigo nan ɗin ma. A Cikin ibadar taka ce, ba a sabo ba, ya ƙyale ka ba za ka yi saɓon ba. To ita ibadar da kake a cikinta zai shigo ya ce zai halaka da kai. Sai kana cikin yi, kana cikin yi, can sai ya shiga cikin zuciya sai ya ce, "Sannu manyan bayan Allah, ka san ku inda ka kai, waye ya kai?" Ka fara hange-hange, ayya, shikenan. In kuma ma duk wannan bai ba, ka ƙi kai tawaru'u, sai ya ce maka to shikenan, a zo karatun Qur'ani ne za ka yi ko? To sai ya kirkita maka, ya ɗauke maka jin daɗin kallon Allah a cikin Qur'anin naka, ya sa maka tunane-tunane wanda zai ɗauke hankalinka daga wannan. Idan salloli ne na nafila, ya zama ya rikita maka su, ka kasa, kana ta jin nauyinsu. To nan sai kai ta ta'awizi, da ka ji haka kai ta ta'awizi. Haka ɗaya daga cikin sabon manzan Allah sallama ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati. Shaydan fa ya Rasulullahi ya shiga tsakanina da sallata da tsakanina da karatuna, yana rikita min ita. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, eh, wannan wani shaidani ne sunansa Khanzaru, Khanzabu. Zaka shaidanu yuqalu lahu Khanzabu. To kaji sunan shaidanin da yake hana ka ibada. Allahumma inna na'udhu bika min khanzabi. Eh, haka Annabi ya ce sunansa kenan. Ya ce idan ka ji wani abu irin wannan, to fasta'iz billahi minhu, ka nemi tsarin Allah akan khanzabu, kuma ka tofa a'udhu billahi su uku a hannunka na hagu. To kai ma haka zaka in ka ji irin wannan waswasin da me, tofa wannan. To.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala zahab, Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana bashi labarin yanda shaidan hikayarsa take, da aka ce ya sujada ya ƙi, har yake cewa zan yi sujada ga wanda ka halicce shi da yumɓu, kuma Allah idan ka banni sai na halakar da zuri'arsa gaba ɗaya kaf, kai sai dai ‘yan kaɗan, wannan su ba zan iya halakar da su ba. Sai Allah ya ji shi, amsar da ya bashi kenan a wannan aya, ya ce izhab, to ka tafi, an saurara maka ɗin, in ji Allah. Ba ya ce idan an bar shi zuwa alkiyama ba, to an bar shi amma ba zuwa har a tashi alkiyama ya zama bai mutu ba, sai dai kafin busa ta ɗaya za a busa kuma shi ma ya mutu, sai ya mutu sannan da ya tashi. To ka je an saurara maka, kuma ka je ka yi abin da duk kake nufin za ka yin, waɗanda za ka halakar ɗin je ka halakar da su mu gani, bayin nawa kuma dama wannan baka da yadda za ka yi da su. To amma fa man tabi aka, duk wanda ya bi ka daga cikin, ba ka ce sai ka halakar ba, ai shaidan yayi rantsuwa ya ce wallahi sai ya tumɓuke yan adam gaba ɗaya daga kan tafarkin shari'a. To wannan rantsuwar ta sama da yayi, me ya bashi garanti zai yi har da rantsuwa? Zato ne, kakku zaci wai wani lasin yake da shi na cewa ya rantse da Allah sai ya yi, yana da tabbas. A zato yake yi, yana zaton zai halakar da al'umma gaba ɗaya. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa walaqad saddaqa alaihi iblisu zannahu. Iblis ya gazgata zatansa akan waɗanda ya ce sai ya halakar. Kaga zato ne ashe, da ya rantse sai ya halakar, zato yake, to sai zaton ya gazgata kan wanda Allah ya kiyaye ba mu ba ne. Duk wanda shaidan ya halakar da shi, to zaton shaidan din a kansa ya fada. Dan Allah ka zille can kan wasu ya fada, kafirai waɗanda Allah bai za su musulunta ba, ya zama can kuma kafiran ma na can baya. Mu nan Allah ya sa dukkan kafiran mu su zama musulmi, muminan mu kuma su tabbata kan imani, shine abin fatan mu. To Allah ya ce ka tafi, faman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, inji Allah, kai shaidan duk wanda ka halakar ya bi ka, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. To lalle jahannama ita ce sakamakon ku, kuma sakamako cikakke. Ka ji wani balaga ta Qur'ani da aka ce ka tafi akan abin da kake yin, je ka kai abin da zaka yin, amma in kun yi gaba ɗaya fa inna jahannama, Allah bai ce jaza'uhum ba, haƙƙin zancen a ce fa inna jahannama jaza'uhum, waɗanda duk ka halakar to jahannama ce sakamakon su. To sai ya zama shi kamar wani aikin Allah yake ba shi kenan a ciki, shi nan wani aiki yake ma wanda aka sa shi kenan, aka jaza'ukum, Da kai da su ɗin duk gaba ɗayan kun zo jahannama, ita ce sakamakon ku, kuma sakamako cikakke. Ai maka naka daban, kai ko ba za ka ce ka ce wa Allah shaidan ne ya halakar da ni ba. Ina za a yi maka sakamako cikakke, ai wa nasa shaidan ɗin ma nasa sakamakon cikakke. To kaji to.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wastafziz, ka je ka yaudari, ka rena hankalin manista ɗata minhum, wanda ka samu damar rena hankalinsa cikin bayina. Ba wanda shaidan zai yaudare shi ya rena hankalinsa sai wawa. To ai shaidan me yake ce maka? Ca yake yi ka bar Allah, ca yake kar ka ba Allah. Duk abin da zai umarce ka, ko ka ji a wasu wasance ko kuma a fili, wani mutumin wanda yake shaidan din shi ya zama abokinsa ya zo ya jaka, duk gaba ɗaya me suke janka a kai? Akan ka saba wa mahalicci fa Allah. To in ba wawa ne kai ba, shi shaidan din ba shi ya halicce ka ba, kai ka da ku ka san haka. To me yasa zaka bi shi ka bar maganar Allah? Ai sai ka sai ai kaga sai dan hankali ya kau. To shi yasa Allah ya ce ka je ka yaudaru wanda ka raina wa hankali. Eh, ina faɗa kana faɗa, ai ka raina hankalinsa wannan. Eh, bisautika, da kiranka ko da muryarka. Wasu suka ce hanyoyin da shaidan yake raina hankali yake jan mutane kenan shine murya. A yanzu in za a ce muryar shaidan, ai ana jin ta ko? Baka taba ji ba? Kai ka nan ku akwai ina in ka rarrada muryar shaidan, dididib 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 dididib, baka ji wannan? Ha, ai muryar shaidan kenan, ai kiran shaidan kenan. Ai hanyoyi ne wannan. Yanzu akwai wani wanda yake gaya wa wani mutumin har rantsuwa ya ce wallahi shi idan bai ji music ba sai ya ji kamar bai da lafiya. Ai kaga wannan sauti ya shige shi na shedan, an kira shi. Eh, da haka ka kira mutane da sautinka. To yanzu ɗaya daga cikin sautocin shedan shi ne irin waɗannan abubuwan. Wajlib alaihim bi khailika warjilika, sannan kai ƙara, kai sowa, kai kururuwa da mutanenka na ƙasa da mutanenka wanda suke mahaya, wato da mutanen zahiri kenan da baɗini. Shaiɗan yana da mataimaka kala-kala, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Duk wanda yake kiranka zuwa ɓarna da saɓan Allah, to a sannan shine shaiɗan ɗinka na zahiri. Idan baka taɓa ganin shaiɗan baka ce gashi nan. A wannan shine in ka nuna shi zam, in ka rantse da Allah wannan shaidani ne, baka yi musu ba. Tunda Allah ya ce akwai shayaɗinal jinni wal insi. To ya za a gane shayaɗinal insi waye mai wasu wasi a saba wa Allah? Aljinni kai to mai wasu, shi kuma shayaɗinal jinni fa shi a fili ba wasu wasi yake ba. Shi shaidan yana da kudura ya shiga cikin ka ya maka wasu wasi, a yi kaza, bar kaza, abin da kaza. To shi ko wannan ai bai da iko, sai dai ce zo mu je, ko ya ƙawata maka. To ya zama shaidan na fili kenan. Wa sharikum fil amwali, kai musharaka da mutanen da kake kira irin naka a cikin dukiyoyinsu. Kana da dukiyarka, shaidan ya shigo ya ce maka to yanzu ya za a yi ne? Ya ce to, a ce to ga business, to ai wannan haramu ne. A to bai ai sai Allah gafurur rahim ne. Sai sharikun fil amwali, shiga cikin cinikinsu, ka ja hankalinsu a cikin nan ɓangaren riba ne. A'a, wannan riba ce. A to in aka samu, in kai jari ba sai kai sadaka ba. To wannan duk shedan ne yake musharaka da kai cikin dukiyarka. Wal auladi, kai musharaka da su a cikin ƴaƴaye, ƴaƴayensu su ja su akan ba daidai ba saboda san ƴaƴayen, shedan ya sa ba za su iya dawowa da kan wannan batan ba, ƴaƴayen sun tafi da su. Wa'idhum, Allah ya ce ka ringa yi musu alƙawari. Ka dinga yi musu alƙawari. Me alƙawarin shaidan? Idan ka zo kai mumini ne, kana dan wanji wanjin imani, za ka yi abu kana tuna Allah, sai haba, lafiyar ka ba mutuwa za ka yi yanzu ba.
Kana nan yau, kana nan gobe. Fursa ce guda ɗaya, in kai in ta wuce ka ba za ka iya samun ta ba kamar ta ba. Ma'aikaci ne kai watakila, ko ɗan kasuwan ne kai, sai ya ga cewa wani abu ne ya zo garara garara haramu ya masa wani farashi, amma shi bai da naira 10,000 fa. Ai kaga shaidan ya sa masa buri. Eh, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce ba abin da shaidan yake sawa mutane na buri sai rudi kawai, rudi ne kawai, rudi ne kawai, kaloweniya ne, ba abun. To yana da wani abu ne shaidan da zai maka? Babu. To.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Inna ibadi, ai a can ya ce dama zan halakar da duk mutane sai yan kaɗan. To wannan kaɗan ɗin nagartattun bayin Allah kenan. Sai Allah ya ce inna ibadi, shaidan kayi gaskiya da ka ce sai ka halakar ga ka tuɓuke kowa, ka bar ka kauda shi daga tabarkin Allah in ba bayina ba. To eh, gaskiya ka faɗa, dan bayina laisa laka alaihim sultan, ba ka da wani dama a kansu, dan tare da ni suke, tare da su nake, ya za ka yi da su? To don haka bawa kun Abdullahi, zama bawan Allah, kai maganin shaidan. Bawan Allah tantagar ya zama shi. Kawai tambayar da za ta biyo baya, ake za a zama irin wannan bawan Allah da ya zama cewa shaidan bai da dama a kansu? To abubuwa ne guda uku. Na ɗaya, yi ƙoƙari ka tsaya kan farillar da Allah ya ɗora maka da yaƙi, wannan ka ci gaba da yi. Sallah ce, ka tsaya kanta a wakacinta kuma cikin mutane. Abin da zai hana ka kai wannan, to sai wanda Allah shi ɗin kansa ya ga wannan uzuri ne. Ka ji wannan? Abu na biyu shine duk wani ma'abocin haƙƙi da za ka yi ma'amala da shi, ka duba ka ga baka shiga haƙƙinsa ba, in baka tausaya masa ba. Naka ba shi ya shiga kai, amma yi ƙoƙari kai wani abu na haƙƙin wani bai shigo ka ba, domin wannan baya barin a samu yalwa da haske na imani a cikin zuciya, cin haramun. To kai ƙoƙarin toshe wannan. Kaji abu na biyu. Abu na uku, ka ringa samun keɓancewa tare da Allah. Lokacai da yawa, in dare ne kana nafilfilu, kana tasbihi, inda rana ne ka zama kana tare da Allah a bakinka da zuciyarka. Tasbihi bai hana ka kai ciniki ba, kai bai hana ka hira ba ma. In ana hira da ta dace ta ƙaruwa, ka sa baki a ta yi, ba wai ka daina hira da mutane ba. Da sun yi shiru ka kama tasbihi. A to daga sannan ka zama dodo a wajen shaidan, ka zama Abdullahi al-Mukhlas. Allah sa mu ne waɗannan. Dan Allah sai ya ce wa kafa bi rabbika wakila. Idan bayina ba ka da dama a kansu, to me kamar an tambayi Allah, me ya hana shaidan ya samu dama kan bayin naka Allah? Sai ce kafa bi rabbika wakila, ubangijinka ya isa abin dogaro, bawan ya dogara da ni, kaga wani abu zai taba shi? A'a, abin dogaro Allah ya isa a dogara da shi. To Allah ka tabbatar mana dogaro da kai, kuma kai mana maganin abin da ba abin da za mu iya yi in ba kai ba. Amin. Amin. Bismillah. Alhamdulillah. Masha Allah.